To fa, yanzu yanzun an kama ƙananan yara masu garkuwa da mutane. Su dai waɗannan yara guda biyu da kuke gani, ɗaya shi dai ya ce an kawo shi makaranta ne a jihar Katsina, kuma a wani local government mai suna Ɗandume. Ya ce nan aka kawo shi tare da shi da yayan shi, inda yayan shi ya hau babban mota na Dangote ya tafi Legas, shi kuma ya bar shi a wata makaranta. Daga nan kuma ya gudu daga hannun malamin shi inda ya shiga gari. To bayan ya shiga gari shine shugaban 'yan bindiga ya tsince shi, inda ya sa kai shi can cikin daji, ya ce to lalle ga abin da zai dinga gaya musu idan ya ga 'yan sanda sun biyo ta wannan hanyar, ya kira su a waya ya gaya musu cewar kar su biyo wannan hanyar, inda wannan yaron yake musu informer. To har dai asirin yaron ya tonu, inda 'yan sanda suka kama shi suna tattaunawa da shi tare da 'yan jarida. Domin kallon dai cikakken bidiyon nan, to ku kasance tare da mu a wannan tasha. Shi kuma ɗayan yaron ya haɗa kai da ɓarayi ne masu fasa shago, inda aka nuno yaron yanda yake fasa shago suna kwashe kayan mutane da kuɗaɗe suna tafiya da shi. To wannan al'amari dai Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abu. Don haka muna kira ga iyaye, don Allah don Annabi ku ci gaba da kulawa da yaranku maza ko mata. Bai kamata a ce ku saki yaranku ƙanana a duk inda kuka ga dama ba. Idan kuma ka kai yaronka makarantar allo ko islamiyya, ya kamata ka dinga bibiyar malamai ka tabbatar yaron nan yana zuwa makaranta ko baya zuwa makaranta. Kuma kaga yanzu lokaci ne Allah ya kawo mu na zamani, komai yana da sauƙi ba irin da ba. Domin yanzu duk inda ka kai yaronka makaranta, ko ta waya za ka iya kira malamin domin ka tabbatar yaronka yana makarantar nan yana karatu. Kuma idan ma kana kokonto, za ka iya yin bidiyo call kai da wannan malami domin ka ga yaronka eh lalle yana tare da wannan malami ko bai tare da wannan malami. Ba kawai ka kawo yaro makaranta ba ka tafiyar ka, inda za ka samu wani sai kawo ɗan ɗan shi makaranta, sai yaro ya shekara 10 baya bai taɓa ganin mahaifinsa ba, shi ma mahaifin bai taɓa ganin wannan yaron ba. Domin irin wannan abin ya taɓa faruwa a unguwarmu, inda wata mata ta ɗauki ɗan ɗanta ta kai shi makaranta, bata ƙara kula wannan yaron ba sai dai kai kimanin shekaru 20. To yaron bayan ya haddace Ƙur'ani ya rubuta, ya dawo gida ya ga iyayen shi, inda ya shigo gidan ita kanta uwar take cewa, "Kai, wannan wane ne ya shigo cikin gidanmu?" Inda yake cewa, "Baba, ni ne fa wane." Daga nan take cewa, "Ah, na gane ka, ai ka san na daɗe ban ganka ba, shi yasa na manta ka." To wannan abu a unguwarmu ya ba mutane mamaki sosai. Kamar dai ku duba ku ga irin soyayyar uwa da ɗa, amma a ce wai uwa ce ta mance ɗan ɗanta, sai dai ɗan ɗan shine ya iya gane uwar. To kaga wannan abun dole ya ba mutane mamaki. To ya kamata a dinga kulawa, domin irin wannan kaga za a iya samun kuskure ta zanto ta ga kamar ba ɗan ɗanta ba ne, ta ihu, ƙarshe jama'a su zo su buge shi, kuma ta ga baya ta gane cewar ɗan ɗanta ne. To ya kamata a dinga hattara. Domin dai kallon cikakkun wa'innan bidiyo, ku kasance tare da mu. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa. Ga dai cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Barkanmu da warhaka, barkanmu da zuwa babban headquarter 'yan sanda ta rundunar 'yan sanda reshen jihar Katsina, a inda zan gabatar muku da kaɗan daga cikin nasarorin da wannan runduna tamu ta samu. A ranar 3 ga watan Juli na shekara ta 2024, da misalin ƙarfe 8 na safe, rundunar haɗin gwiwa da jami'an Katsina State Community Watch Corps, wato jami'an tsaron gida na gwamnatin jihar Katsina, ta yi nasarar kama wannan matashi, ko in ce yaro da kuke gani a tare da ni, bisa zargin shi da hannu a cikin aikata, ko in ce baiwa barayin daji bayanai na sirri da ya shafi inda jami'an tsaro suke zaune, hanyoyi da za a bi a kaucewa jami'an tsaro domin shiga ƙauyuka da kuma gidajen mutane wanda za a je a sace a kuma yi garkuwa da su ko kuma a sace musu dabbobi. A wannan da kuke gani, har zuwa lokacin da aka kama shi, ya kasance yana zaune ne a unguwar Sheikh Abdullahi Kwatas da ke a cikin garin Ɗandume a ƙaramar hukumar Ɗandume. A yayin gudanar da bincike ya ba da bayani bai riƙe ba, inda ya faɗa cewa akwai wani abokin shi mai suna Abba wanda sun shahara tare suke aikata wannan aika-aika na bawa barayin daji bayanai da ya shafi a garuruwa da kuma mutane, kamar yadda na gabatar, a inda bayan an yi nasarar yin wannan sata, ko in ce garkuwa da mutane ko kuma satan shanaye, ana ba su kuɗi da suka kai darajar ₦5,000. Amma bari mu ji daga bakin shi. Shekarunka nawa?
Shekaruna, ni dai ba wani yana ce ni dai shekaruna 10.
10. Ina kake da zama?
Ɗandume.
Ɗandume. To, me yasa aka kawo ka nan?
Shi Abba shi Ban san zai kai ni wajen barayi ba ne. Da ya kai ni wajen barayi, ya muka hau bisan mashin, ya ba da kuɗin mashin 450. Da ya kai ni wajen ogan ɓarayin, sunan shi Yakuba. Da ya kai ni wajen ogan ɓarayin Yakuba, shi kuma ogan ɓarayin ya ce wai in dai ban faɗi mai ba, in dai bai ce na riga dudduba da mutane ba, sai ya halbe ni. Na ce to. Daga nan yana, shi yana da waya, shi yana bubbuga musu komai, suna cewa mun riga zuwa garuruwa muna dudduba musu inda ba an banga.
Ci gaba da magana.
Inda ba an banga. Daga nan inda muka dudduba musu inda ba an banga, muka je, shi Abba yana bubbuga musu, yana cewa akwai inda ba an banga sosai, amma za a riga zuwa ana ɗauka shanu da mutane. Daga nan ni kuma aka kama ni a can wani gari. Daga nan aka kama ni a wani gari, na kwanta a nan lungu, kwano na na can. Da kwano na na can, aka kawo ni police Ɗandume.
To idan aka yi bacin an gama, nawa ake baka?
Ana bani 3,000, ana bani 5,000, ana bani 2,000.
To kai me kai ka ga shiga wannan abu? Me ya haɗa ka da shi wannan Abba?
Shi Abban ne ban san ni ba zai kai ni wajen barayi ba. Ni kuma ina zaune ina karatu. Shi kuma babana da ya sake.
Makarantar ku ɗaya da Abban?
Eh, da babana sake na ta, shi kuma yayana ya gudu, ya je ya samu mota ya tafi Lagos neman kuɗi. Da ya tafi Lagos, ni kuma na bi hanya na ta bin shi, duk inda mota ta tsaya ta sha mai. Daga nan mota ya koma, daga nan ya ta ɓace.
Shikenan. Mun gode.
Wai Amir manya ne suke shiga shaguna, ashe ƙananan ka.
Yara, ka duba.
Me sunanka?
Yara masu zafin nama don ubanku.
Shi fa, shi me sunan shi?
Mai Gari.
Mai Gari.
Nuna musu yadda nuna musu yadda kuka yi nan dan uban.
In kun fasa kun ɗauki
Kai ya kai ka fasa?
Ya kuke yi?
Ni shi kan ina.
Da ƙarfi yake buga? Kai kuma fa ya kake, a hankali kake bubbuga?
Ni kan haka ne fa nake yi.
Haka ne kaɗai kake yi?
Yes na.
Shaguna nawa kuka faffasa? Shaguna nawa kuka faffasa?
Ni kan Allah
Ba ku ƙara ba, guda ɗaya ne kuka fasa sai wannan?
Ni kan ban fasa ko
Kai, shi fa, shi fa?
Shi kan ya fasa ɗaya yau.
A ina?
Da me da me ya ɗauka?
Ya ɗauka kuɗi, kuɗi ne ya ɗauka.
Kuɗi ya ɗauka? Shagon a
A ina ne shagon yake?
Ta can ne yake.
Ta ina ne shagon?
Eh?